Da shi ka je dajin abin nan, ka je daji don fashi da makami, ƙarfin da kai amfani da shi ka je farauta, da ƙarfin da kai amfani da shi don zalunci, da wanda kai amfani da shi don kiyamun laili, wannan ƙarfi din, wannan energy din, dukkan su halittar Ubangiji ne. Amma sarrafa ƙarfin da aiwatar da shi zaɓinka ne kai ɗan adam. Don haka za a baka lada in ka aiwatar da shi ta hanya ta gari, za a baka zunubi in ka aiwatar da shi ta hanya ta barna. Amma ikon ba naka ba ne ba, energy din ba naka ba ne ba, na wane ne? Allah ne ya samar da ƙarfin a jikinka, ba kai ka sayo shi a kasuwa ba. Amma sai Allah ya baka dama ta zaɓi, abinda ake kira ikhtiyar, zaɓi, ya baka choice. Ganin damar ka ne idan ka ɗaga kafarka ka saka ta cikin rami ko kuma ka saka ta inda ba rami ba, ka ɗora akan kaya ko kuma ka ɗora inda ba kaya ba. Wannan Ubangiji ta'ala ya riga ya baka wannan zaɓin. Ashe kenan a cikin aikinka akwai zaɓinka wanda a kansa ake maka hisabi, akwai kuma iko da ƙudura da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda wannan ya baka ne don ya jarrabe ka da ita, bisa ga ka'idar Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashe kenan ya ƴan uwa, ana iya kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Kai dan adam zaka kafa hujja da ita, ko ba haka ba? Amma almashi'a alqadariyya wannan zaka yi me? Zaka yi imani da ita. Lalle duk abin da ya faru a duniya Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi, amma ba ka iya kafa hujja da wannan dan ka kare saban da kai, dan ka kare shirkar da kai, dan ka kare bid'ar da kai, dan ka kare tsafi, dan ka kare shirka, dan ka kare zaluncin da kai. Bai halatta ka kafa hujja da wannan ba, dan in kayi wannan sai a ce da kai kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Kamar haka ne waɗanda suka karyata manzanni kafin su suka yi har sai da suka dandana azabar mu. Su ne Allah ce wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala allazina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balagul mubin, cikin suratul Nahl. Wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin inhum illa yakhrusun, wato cikin suratul Zukhruf. Duk suna kafa hujja da wannan cewa inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba, inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba.